Kimanin mutane 5,000 ko kuma kashi 67 cikin 100 na waɗanda suke aiki a yawancin hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙungiyoyin ba da agaji na ƙasa da ƙasa INGO da ƙungiyoyin ba da agaji na cikin gida suka rasa ayyukansu. Rashin ayyukan ya fi shafar ma'aikatan lafiya da masu ayyukan jin kai na gaggawa da sauran masu ba da agaji da matsalolin ya shafa ya raba da matsuguninsu. Wannan ya haɗa da shugabannin sassa na ma'aikatar da ke aikin a sansanonin 'yan gudun hijira da ma'aikatan ofis da waɗanda ke aiki a sassan kula da safarar kuɗaɗe da ma'aikata da ke sashen kula da na'urori da kuma ma'aikatan wucin gadi na waɗannan ƙungiyoyi. Wasu daga cikin ma'aikatan da suka rasa ayyukan na sun bayyana min halin da suke ciki.
Abdulhamid Hadi, ina aiki a Dambuwa. Wannan abin ya shafe mu sosai, ya mana illa fiye da yadda muke tunani. A babu babu mun yi signing contract, ba zato ba tsammani kwasam sai muka ga notification cewa US funding ta janye. Kawai sai aka bamu notification end of contract. Yanzu haka a cikin mu akwai wanda ya bar aikin gwamnati saboda aikin NGO, ba za a iya haɗa shi da wani aiki ba. Yanzu ta ina mutum zai fara?
Maila, kwatsam ina wurin aiki kawai sai na ga sako a mail ɗina cewa an dakatar da ni a aiki. Kuma ni magidanci ne, da ana aiki na ta gwamnati. Na bar wannan aikin ne na koma na fara aiki da NGO. Gwamnati su duba inda su ma za su ƙara shigowa su taimaka.
Wata asara da za a iya cewa an ita ce na rasa gidajen haya da motocin sufuri da waɗannan ƙungiyoyi da ke aikin jin kai suka yi hayarsu da ma makudan kuɗaɗen da aka kashe domin kama hayarsu. Wannan a cewar masana da masharanta kamar Malam Abubakar Ladan abin damuwa ne.
Gaskiya gida suna kashe mata kuɗi fiye da ke tsammani. Miliyoyi naira ne suke kashewa su biya. Mai yiwuwa ma ina sa rai kamar suna biyan na shekara 2 ko 3 ko ma 5. Saboda haka masu ƙarfi, masu hali, masu gidaje, wani ma gidan da yake ciki ma zai iya fita in aka buƙata, zai iya fita ya barwa NGO. Na shekara 1 na ko shekara 2 ya samu shi kansa, to ya kai ga yayi wani gida kamar makamancin sa ɗin. Muna sa rai dai wannan tafiyar su din a sha'anin gidaje da abin da ya shafi abinci dai muna sa rai kamar za a samu sauƙin al'amari. Gidajen da wasu ke kama na ba ƙananan gida ba, manya manya gidaje.
Shi kuma Malam Abba Aji a tasa fahimtar kan wannan matsala ta rasa aiki da ɗaruruwan matasa saboda katsewar kuɗaɗen tallafi daga ƙasar Amurka ya ce abin ba daɗi.
NGO kanta tana da amfani, tana da rashin amfani. Amfaninta shine ta tallafa mutane masu ƙananan ƙarfi da wanda irin rigingimu sun riske su. To kaga wannan babban amfani da suke wa talakoki. To amma in ka zo ka ɗauka akan kuma rashin amfanin shi ba wani ba ne. Su da suke zuwa kansu NGO organization da kaga suna zuwa ɗin, za su zo ne nan su ajiye offices nasu, su ɗauki ma'aikata. Su ma'aikatan da aka ɗauka a yanzu, maganar nake maka yanzu, su ne suka kawo tsadar rayuwa. Kuma mutane sun ƙwallafa NGO, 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 sun rena aikin gwamnati. Yanzu maganar nake maka yanzu, wallahi a nan Maiduguri gidan haya, wallahi NGO suna ɗaya daga cikin da suka contributing gidan haya ya tashi. Kuma yanzu gashi sun sallami ma'aikatan. To ba sallaman ba, yanzu halin da ma'aikatan za su shiga.
Masana sun ce akwai buƙatar hukumomi su fito da shiri da irin waɗannan ma'aikata da suka rabu da gurbin saboda gujewar ƙaruwar marasa aiki cikin al'umma da ma ƙaruwar fatara da talauci wadda shine ke haifar da ƙaruwar matsalolin tsaro a tsakanin al'umma. Bilyaminu Yusuf, Maiduguri, RFI Hausa.